Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci, kashi na 33. Dan cikin yana ƙarami muke siyayyar kayan haihuwa. Dan da aka samu cikin nan ban sake ganin murmushin Hajiya Halima ba, ko da kuwa na yaƙe. Dan mun sha mu haɗa a tsakar gida na gaishe ta ta yi banza da ni. Ƙarara take nuna rashin jin daɗinta a kan cikina. Ba wai saboda kishiyata ba ce, na saka ta a sahun matan da ba su da adalci. Duk mijin da zai san baki haihuwa kuma ba za ki haihu ba saboda an cire miki mahaifa, amma ya ci gaba da zama da ke da kyautatawa, to tabbas mai son ki ne. Kuma rashin adalci ne zai sa ki yi adawa da samun haihuwarsa. Kuma abin mamaki sam shi ba ta nuna masa, tunda yana yawan faɗa min yadda Hajiya ta ƙagauta na haihu, take nuna tana son cikin. Har ma ya taɓa ce min idan na haifi wannan a haihuwa ta biyu tun yana jariri za a bata ta shayar da shi ya zama nata. Ai ko nan take na ce ba zan bayar ba. Da ya tambayi ba a sai na ce kawai ba zan iya kyautar ɗana ba ne. Ban faɗa masa na san ba za ta so ɗan ba. Dan da mata masu kisa irinta idan ka fiye nuna miji halinsu, gani yake kawai kai ne baka son zaman lafiya da su. Haka ne ta renon ciki na har zuwa lokacin da ya girma. Hidimar sarki ta fara linkuwa a gare ni. In dai muna zaune to ya ta matsa min kafafu kenan, da na motsa sai ya min sannu. A wannan renon cikin na daina yaudarar kaina, na yadda da gaske Ismail ya samu wannan mukullin, kuma tuni ya daɗe da buɗe zuciyata. Wallahi san shi na fara yi da gaske. Duk da ban furta masa ba shi ma ya gane. Wata irin soyayya muka fara yi mara hayaniya, a nutse. Kuma na ɗaura ɗamara faranta masa iyaka iyawata bayan na haihu lafiya. Lallai mace tana da rauni, kuma kyautatawa tana kawo soyayya. Yawancin matan da suke yin aure ba sa son mijin, kuma su dawwama da wannan ƙiyayyar, to idan ka bincika har da laifin maza. Yau dai ga mijina wanda nake tunanin babu abin da zai sa in so shi, yanzu ya yi kane-kane a zuciyata. A kwana a tashi har lokacin haihuwa yayi, naƙuda ta kama ni wata rana. Da safe ne ya tafi wajen aiki, misalin ƙarfe 10. Mahaifiyarsa ta faɗa min idan na fara naƙuda ita zan faɗa ba shi ba, saboda ba ta so ya rikice sosai. Aiko na kira ta na sanar mata, ta zo da motar gidansu muka tafi asibiti. Duk yadda aka so ɓoye masa sai da ya gane. Tunda idan yana wajen aiki kafin ya dawo yana kira na aƙalla sau 5. Tunda aka ce masa zan iya haihuwa a cikin satin, zai yi ta tambaya ta ƙalau nake? Ba na jin ciwon komai? To yau kuma da ya kira sai ya ji ƙanwarsa ta ɗaga. Ko ta ce ina bacci ko ta ce ina wanka. Har la'asar bai same ni a waya ba. Da haka ya zargi ba ƙalau ba, ya taho gida. Yana zuwa kuwa Hajiya ta ce bata ma san na fita ba. Ya tafi gidansu. A can ya ji muna asibiti. Da yake ya san asibitin da nake zuwa awo sai ya tafi kai tsaye. Yana zuwa ina haihuwa. Ɗana namiji san kace ce. Dan sai da aka yi min ƙari. Ismail ya dinga murna kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Da za a yi min ɗinki na ce a ɗinke ni tsaf. Dama ina son gyaran jikina. Tunda yanzu na yarda ustaz bai kashe ni ba. Dan sosai nake jin daɗin wannan mu'amalar. Na kwana asibiti tare da ƙanwarsa bazawara. Washe gari aka sallame ni muka koma gida cike da farin ciki. Mama ta roƙi na dawo gida a yi min wanka. Ismail ya cire kunya ya ce a yi haƙuri in zauna a ɗakina. Za a kula da ni kamar ina gida. Mama ta turo wata ‘yar uwanmu dattijuwa. Ita ce take min wanka da jaririn da ya ci sunan mahaifin shi Sa'id. Ya ce baffa za a dinga ce masa, kamar yadda suke faɗa mahaifin nasu. Ranar da muka dawo, Hajiya ta shigo barka fuska cike da yaƙe. Ni ce nake gane yaƙe take, amma sauran mutane murmushi suke gani. Ta zauna a falo na ana barka da ita, kuma haka kullum take zuwa ta ɗauki ɗan, a yi ta fira da ita. Sai da ta fara karɓar gashin cibiya ne na ce da mai yi mana wanka kar ta sake bata, ba na so. Amma hakan bai sa ta yi zuciya ba. Idan muna zaune da Ismail ya riƙa faɗa min yadda yake jin tausayinta kenan. Ni kuwa hakan bai sa na ji wai zan iya haihuwa na bar mata ɗana ba. Daga kowane ɓangare daɗi ya ga gata. Kayan barka daga gidansa akwati biyu da nawa da nashi. Haka daga gidanmu ma an yi kaya daidai ƙarfinmu, banda wanda Ismail ɗin ya ƙaro masa. Babu abin da yaron na ya nema ya rasa. Ana jibi suna sai na waye gari da alert ɗin kuɗi 300,000. Wannan karan ba ta POS ya tura min ba, da sunan shi ɓaro-ɓaro, tare da gajeren saƙon cewa sai da ina yi miki barka, Allah ya raya shi bisa sunna. Ga kuɗin gidanki nan. Na sauke numfashi ina ayyana idan an gama taron suna zan mayar masa da kuɗinsa, domin na daina son duk wani abu da ya dangance shi. Ba zai yaudare ni da kuɗin haya ba. Ya guje ni a lokacin da nake buƙatar shi, yanzu kuwa Allah ya azarta ni da mijin da zai iya bani wannan kuɗin. To me zan yi da nashi? Dama gidan ban yarda ya bani shi ba. Idan ma da gaske yake na fasa karɓa, ya riƙe abinsa. Sai dai kash, ƙadara ta riga fata. Ana gobe suna an yi ƙunshi ina zaune sai ga Ismail ya shigo. Hakan ya sa mutanen falon suka watse. Zaman shi ke da wuya kiran Sadam ya faɗo wayata.
Ya ɗauka ya miƙo min. Da yake babu saving a lambar, kuma ba da asalin layin shi ba ne tunda na yi blocking ɗin layin shi. Sai na ce masa ya ɗaga ya saka min a handsfree. Ya bi umarni na. Sallama ta bayyana cikin wayar da muryar Sadam. Gabana ya faɗi yayin da shi kuma ya ce, "Hello Sayyada ta. Ko har yanzu biki huce ba? Ai ki amsa min tunda barka zan yi miki ko?" Zuciyata ta dinga bugawa da sauri, na kalli Ismail na ga yadda ya zuba min ido ko ƙwaƙwaran motsi ya kasa yi. Sai fitan numfashinsa da ya canza. Ya jefo min waya akan cinyata ya tashi ya bar falon a fusace. Na fashe da kuka kuma har lokacin Sadam bai kashe wayar ba. Da haka na fara surfa masa Allah ya isa, ina faɗin ba zan yafe masa ba. Kuma muddin mijina ya zarge ni har aure na ya lalace sai na yi shari'a da shi. Sai ya fara dariya ko a jikinsa yana faɗin, "Sayyada, yanzu da gaske sai ki shari'a da ni? Kenan kin fara son shi ko?" Da sauri na cire kunshin hannuna na watsar na kashe wayar. Na yi saurin share hawaye na ganin mai yi min wanka ta dawo ɗakin. Fargaba da kunya suka kama ni. Na shiga rashin nutsuwa sosai ga zullumin yadda Ismail zai ɗauki abin. Ko da na haihu bai daina rabon kwana ba, yau ranar kwana na ce, amma haka ya ƙi zuwa ɗakina, ya kwana a wajen Hajiya. Bacci rabi da rabi ne, tsoro cike da raina. Washe gari suna, a masallacin unguwarsa aka yi raɗin sunan. Na yi zaton Ismail zai shigo da safe mu tattauna kuma ya ga lafiyar ɗansa duk da yana fushi da ni. Amma sai aiko min da kayan raɗin suna ya. Wajen ƙarfe 10 na kira shi a waya ya ƙi ɗauka. Na dinga jera masa kira bai ɗauka ba. Na tura masa saƙo na ce masa ya haƙuri don Allah, ya zo mu tattauna. Shiru bai dawo min da amsa ba. Na kasa daurewa na dinga hawaye. Hatta style ɗin hotuna da videos ɗin mun gama tsarawa. Amma haka Sadam ya rusa min komai. Domin kuwa tun fita da ya da safe bai dawo gidan ba sai dare. Kuma wai don wulaƙanci sai ga Hajiya Halima tana faɗa ‘yan uwa wai ya ce da abin da ake buƙata a tambaye ta. Haka aka yi taron suna aka watse ina ta yaƙi. Bai daina rabon kwana ba duk da na haihu, kuma ranar sunan ni ce da kwana, amma haka ya ƙi zuwa sashi na, ya kwana a ɗakin Halima. Na yi ta kuka ni kaɗai, na sake yadda Sadam ba alkhairi ba ne a rayuwata, guba ne, wanda burinsa ya ta'azabtar da ni kawai. Na ƙara tsanar shi, tsana mai tsanani kuwa. Sai yanzu ma nake gode wa iyayena da suka hana ni auren shi, kuma suka kwaɗaita da ni da auren Ismail. Sai yanzu nake son mijina da jin ko me zai faru, ba zan bari na bar gidan shi ba. Washe gari ma ban gaji ba na dinga kiran shi bai ɗauka ba. Ko rabon naman suna da aka yi sai Hajiya Halima aka kai wa nashi. Ita kuwa abin nema ya samu sai fiffiƙa take tana shan ƙamshi. Ne fata na ma a ce bai faɗa mata komai ba, saboda wannan sirri na ne. Ko iyayena ba ni ne ya faɗa ba, sai dai idan shi ya faɗa babu yadda zan yi. Saboda sun sanna akan son Sadam, kuma ba sa ganin zuciyata ballanta na su yarda da na daina san shi. Yau kan na yi niyyar dole sai mun haɗu. Don haka dab da zai dawo da sallar isha, na fito tsakar gida na ja kujerar plastic na zauna. Aiko ana idar da sallah da kaɗan sai gashi ya shigo. Na tashi na tare shi, ya ɗan dakata yana kallo na. Na ce, "Don Allah ka tsaya mi magana. Na gaji da wannan horon da kake min." Ya ce, "Ba ki da abin da za ki faɗa min Sayyada, tunda kunne na ya jiye min komai." Na ce, "Wallahi ba haka ba ne. Tunda aka yi auren nan bai taɓa kira na ba sai ranar. Bibiya ta yake da shari." Ya ɗaga min hannu alamar dakatarwa ya ce, "Ko kuma kuna bibiya juna ba? Na yi bincike tun washe garin ranar, na ji wane ne Sadam. Na ji irin alaƙa ki da shi da kuma yadda kike son shi. Saboda haka ƙarya ne ki faɗa min wai ba ku saba waya a gidana ba. Sai da ba ki da adalci. Shi menene laifina da ba za ki so ni ba?" Na katse shi da faɗin, "Wallahi ina son ka. Wallahi bani da sauran alaƙa da shi tun kafin a yi auren nan." Ya ce, "Ki je ki da yadda kika tsara, rayuwar ki ce. Na yi kuskuren tunanin zan iya yin abin da za ki so ni. Amma yanzu na gane duk wanda baya son ka to ba zai taɓa son ka ba." Ya gota ni zai wuce na tare shi na faɗa jikinsa kuka mai ƙarfi na ƙwace min wanda yake fitowa tun daga zuciyata. Ya yakice ni ya matsa da ni gefe ya shige sashen matarsa. Na koma na ɓangaren na tasa kuka a gaba na mai isata. Dan daga ranar zaman gidan ya ishe ni, na rasa me ke min daɗi. Kullum sai na kira shi baya ɗauka. Haka zan yi masa text message ya ƙi kula ni. Ta WhatsApp ma babu amsa. Kwana 5 bayan suna ne masa message na ce masa zan tafi gida. Sai gashi ya damun da amsa ya ce Allah ya tsara hanya. Sai ga direban shi ya turo yana jira na. Na shiga sabon ɓacin rai. Tunda aka yi hakan dole na tafi, da ni da ban yi zaton zai bar ni ba. Haka na kira mama na ce mata zan dawo gida na ƙarasa wanka. Ta ce sai na zo. Muka tafi ko sallama bai bari mun yi ba. Da muka je gida mama ta gane ba ni da nutsuwa, ta shiga tambaya ta menene yake damuna. Na ƙi na faɗa mata, na ce kawai bana jin daɗi ne. Ta tambaye ni dole ne wa mijina ya bani na taho? Tunda daga farko ya nuna baya so, na ce a'a ba dole ne masa ba. A ranar kuwa zazzaɓin gaske ya rufe ni. Washe gari mama ta raka na asibiti.
Muna fitowa daga asibitin sai ga Sadam ya zo shiga. Ban taɓa zaton zai iya min magana a gaban mama ba. Sai gashi ya taho inda muke da saurinsa ya fara faɗin, "Sayyada, Sayyada ta, ashe da gaske kin haihu ko? Yanzu shikenan kin ci amana ta, ba za ki dawo mu ci gaba da rayuwar auren mu ba? Kin ga ita ma Safina ta ki dawowa. Yanzu wa zai riƙe mata ‘yarta?" Gabana ya dinga faɗuwa, mama ta kalle ni ta kalle shi. Ya ce, "Mama, ina kwana? Dan Allah ki saka baki sai ya data da ɗakinta. Na tura mata kuɗin haya gidanta ma, amma ta ki dawowa." Mama ta damƙi hannuna ta ja ni muka bar wajen. Sai kuwa ya biyo mu da sauri yana kira na. Mama tana jiyowa ta wanke shi da mari. Muka tsaye da a Daidaita Sahu muka shiga muka tafi. Idan ba idona ne ya faɗa min ƙarya ba, sai na ga Sadam kamar baya cikin hayyacinsa, kuma kamar wanda yake cikin maye. Na yi tsuru-tsuru. Mama ba ta yi magana ba muka ƙarasa gida. Baba yana nan bai fita ba. Na yi ɗakina, ita kuma ta shiga ɗakinsa. Ba jima sai ga sun shigo ɗakina. Sai daga bana ya faɗi, saboda baba bai cika shigowa ɗakina ba sai da dalili mai ƙarfi. Na ajiye Daɗi da nake shirin shayar da shi, na ce, "Sannunku." Baba ya ce, "Sai da ashe biki rabu da yaron nan Sadam ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mama ta ce, "Ba su rabu ba, domin da alama sun haɗa baki ne za su haɗa a asibiti kamar da yadda suka saba. Tunda bata san zan raka ta ba sai da safen nan." Da sauri na ce, "Mama, na rantse da Allah bana tare da kowa sai mijina. Wallahi na manta Sadam a rayuwata. Ban san ma za mu haɗu ba wallahi. Na canza halina. Na tsane shi tun kafin na yi aure." Na fashe da kuka. Mama ta ce, "To wani kuɗin haya ne ya ce ya baki?" Na fara inda inda kafin na ce, "Ƙarya yake yi, ni babu wani kuɗin haya." Baba ya ce, "Kawo wayarki." Na ɗauka na bashi, gabana na faɗuwa. Sai yanzu na san na yi kuskure da ban goge alert ɗin message ɗinsa ba. Wani tsautsayi babba. Salatin da baba ya fara yi ne yasa na fahimci lallai ya gani. Mama ta ce, "Akwai maganar ko?" Ya ce, "To ai ba wannan ba. Shi ma mijin nata ya sani. Gashi nan tana ta masa message da bashi haƙuri ya ki sauraron ta. Sadam ɗin gidanki ya zo? Ko mijin ne ya gamu da shi a wani wajen?" Ya ƙarasa da daka min tsawa. Na ce, "Wallahi babu ɗaya, na rabu da shi da gaske." Ya ce, "To gashi a nan ya ce ga kuɗin hayar ki na, ga kuma alert ɗin 300,000. Shin kin sayi gida ne dama ba mu sani ba?" Na zayyane musu komai na yadda ya ce ya bar min gidan. Sannan na faɗa musu yadda ya kira ni a waya muna tare da Ismail ɗin. Na ɗora da faɗin, "Wallahi ba a san raina ba. Dama ina da niyyar na maida masa kuɗinsa. Wallahi na rabu da shi har abada." Baba ya ce, "Ai shi kenan. Yanzu tunda an yi haka ni dai ba za ki sa na ƙara jin kunya ba. Domin ina ga wannan Sadam ɗin tare kuka rayu a cikin mahaifa. Kuka yi gwara kuka fito duniya. Shi yasa kika kasa rabuwa da shi. Zan roƙi mijinki alfarma ya sake ki kawai. Don ba za ki mai da ni ƙaramin mutum ba." Ai sai na ji wani sabon tashin hankalin. Na fashe da kuka na ce, "Baba, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ina son mijina. Ban san yadda zan yi da Sadam ba. Ya zamar min annoba. Ba ni da ƙarfin yakice shi daga rayuwata ni kaɗai, sai kun taya ni." Mama ta ce, "Tunda mu ne muka taya ki kika kawo shi cikin rayuwarki ko? Ki je ki ta yi. Kowa ya nagari dan kansa." Na ci kuka a ranar. Na shiga damuwa fiye da wacce na shiga a gidan Ismail. Sai na ji dama ban da gidan ba. Tun daga shi na shiga halin rana zafi inuwa ƙuna. Sosai nake son ganin mijina ya kula ni mu sasanta. Da haka da yamma ne masa message na faɗa masa ba da lafiya. Daɗi yana buƙatar madara saboda ba da ƙarfin shayar da shi. Abi yana ta kuka sai an kai shi wajen shi, kuma ina sha'awar cin wannan balangun da yake siyowa. Na kasa cin abinci, shi kaɗai zan iya ci. Shiru bai damun da amsa ba, har na cire rai zai zo, sai gashi ana idar da sallar isha ya zo. Ya shigo har cikin gida, murna ta kama ni. Suka gaisa da mama ta ce masa ya shiga, ina cikin ɗakina. Ya shigo yana riƙe da Abi, ya zauna a sallaya da na shimfiɗa. Na ce, "Sannu da zuwa, da ka zo kan katifar ai." Bai kula ni ba kuma bai dawo ɗin ba, yana ta yi wa Abi hira. Na dinga kallon shi, ya ƙi kallo na. Sai yanzu nake jin sansa na taso min wallahi. Na kalle shi sosai, kyakkyawa ne, irin kyan nan nutsatse wanda ba a ganewa a kallon farko. Na dinga tuna irin tarin alkhairinsa a gare ni. Na ce, "Ina wuni?" Bai kalle ni ba, yana kallon hannun Abi, ya ce, "Lafiya lau, ya jikin?" Na ce, "Babu sauƙi." Ya ce, "To Allah ya kawo sauƙin." Na ce, "Allah ya kawo sauƙi, kai ne za ka tabbatar min da shi. Don Allah ka yi haƙuri mu tattauna." Yana kallon Abi ya ce, "Dauda, babu ta ce kana ta kuka wai kana son gani na. An yi haka ko sharri ta maka?" Na ce, "Idan ma sharri ne ka ga laifina?" Ya ce, "Miƙo min ɗana tunda sai na roƙa." Na miƙa masa shi ya karɓa, ya miƙa min leda ya ce, "Ga saƙonki nan." Na shagwaɓe na ce, "Ni fa ba shi nake so ba." Ya ce, "Amma shi kika ce min." Na ce, "Kai nake son gani, don Allah ka saurare ni." Ya ajiye ɗan ya ce, "To idan babu wani abin ni zan wuce."
Na fara hawaye na ce, don Allah ka yi haƙuri. Zai fita na riƙo shi, na rungume shi ta baya gam. Muka tsaya aka tsawon wasu mintuna. Ya ce, idan kin gama sai ki sake ni in tafi. Na yi kuskure da na yi tunanin zaki so na sayyada. Da na san haka soyayya ku ta kasance da Sadam, da ban shiga tsakaninku ba. Sai dai ina gode wa Allah da ya kauda hankalinki biki caka min wuƙa a cinya ba har kika dawo gida. Jikina ya sanyi ƙalau, hakan ya sa na sake shi ban shirya ba. Na kasa cewa ufan har ya fice daga ɗakin. Ina ji yana yi wa mama sallama, na kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Da kyar na ja ƙafafuna na koma na zauna. Na fashe da kuka, ina tunanin sai yaushe ne taban laifin nan nawa zai ɓace a idon jama'a. Ko shi da na caka wuƙar ya yafe min, amma mutane 'yan bani na iya sun kasa yafe min. Idan har a baya lokacin da ya aure ni bai san rayuwar da muka yi da Sadam ba sai yanzu ya sani, to na yi masa uzuri. Gaskiya dole ya fushi da ni. Yanzu na gane ashe babu wani wanda zai ji abin da na aikata ya aure ni, ya riƙe ni da zuciya ɗaya, sai irin su ustaz, wanda su kuma za su zauna da ni ne saboda biyan buƙatar su. Kunya ta sa ban sake neman shi ba, ban sake masa message ba, shi ma kuma bai sake zuwa ba har aka yi sati ɗaya. Cikin kyautar kuɗin da yake mini, na tura ƙanwata Khadija 150,000 ta siyo min ingantattun magunguna na gyaran jiki da maganin sanyi. Na dukufa da amfani da su, kamar an ce min zai zo ya ɗauke ni a cikin satin. Mama ta fara magana zan koma ɗakina tunda ba wankan ne ban iya ba. Nan fa hankali na ya tashi, saboda gaskiya bana son koma ba tare da mun gama sasantawa ba. Dan zaman zai yi min kunci a ce kishiya tana kallon ba ma jituwa da miji. Dan haka na kira shi bai ɗauka ba. Na yi masa message na roƙi ya zo ba ni da lafiya. Sai ya dawo min da tambayar menene maganin rashin lafiyar ki a tare da ni, wanda yasa kike son gani na dan baki da lafiya. Ko kuwa kuɗin ganin likita ne babu in turo miki. Na mayar masa da amsa na ce komai na jikinka ma magani na ne, kuma ai ka san rashin ka ne ke kamun cutar. Bai dawo min da amsa ba, amma da daddare sai gashi ya zo. Yana shigowa na ce sannunku da zuwa ranku ya daɗe, ya hanya. Bai amsa ba ya zauna. Na ɗauko ruwa a ɗakin mama na da na aje masa, na ce ga ruwa ku sha. Bai sha ba, bai yi magana ba. Sai dai ya ƙarasa yana kallon ɗanshi da yake bacci a cikin net. Na ce a ɗauko muku shi? Ya ce rabu da shi kar a tashe shi. Na yi raurau da ido na ce mai martaba tuba nake ranka ya daɗe, kaina bisa wuyana. Dan Allah a gafarce ni ba dan halina ba. A saka yana a unguwar adalci irin naku na sarakai masu adalci ga matayensu. Ku yi haƙuri ku yafe ni. Allah ya huci zuciyar ku ranku ya daɗe. Ya ce am sai ya da mun shaida yau kun yi mana biyayya kuma kun miƙa wuya ba tare da shaƙiyanci ba. To sai dai kuma kun makara, domin a halin yanzu ba ma buƙatar jam'u daga gare ki. Na matar mu ma kaɗai ya isa. Zai fi kyau ki zauna a matsayinki na cewar ni ba sarki ba ne. Na fara hawaye da gaske babu wasa, saboda neman duk wata hanya nake da za mu sasanta. Na ce tuba nake ranku ya daɗe. A baya shaiɗan ne ya tasiri, na yi rashin kunya. Ina neman gafara. A gafarce ni ranku ya daɗe, sarki mai mulkin gidansa, mai Hajiya Halima uwar kisa, mai matar so sayyada. An gaishe da uban Dauda da daɗi. Da yarda Allah sai kaga ‘ya'yanka dozin da jikoki babu adadi. Tuba nake. A dubi kananniyar zuciyata ba za ta iya ɗaukar fashin saraki ba. Wane mutum in ji mutuwa? Doye da ya ɓata rai ya so ya daure sai murmushi ya kubce masa. Amma ya maze kamar bai ba. Ya tashi yana cewa ki shirya, gobe ƙarfe 10 na safe zan zo mu je wani waje. Zuciyata kawai ta raya min gida zai mai da ni. Don haka na ce ina godiya, godiya nake ranku ya daɗe, Allah ya ƙara girma. Na raka shi har ƙofar gida ina ƙara masa kirari kamar maroƙiya. Na kwana da zillumin goben idan mun koma magana ta mutu ne ko da saura. Ban yi bacci ba sai da na haɗa mana kayan mu tsaf. Shi ko da ya koma gida sai ya tsinci kansa da kewar sayyada fiye da ta kullum. Don haka yau a sashen ta ma ya kwana. Duk yadda Hajiya ta yi da shi ya ƙi yarda, ya ce ta rabu da shi a can ɗin. Bayan ya gama komai ya kwanta ya kunna rikodin ɗin hirarsa da ita, yana ta murmushi, musamman da ya tuna yadda take yin abin bilhaƙi, ba da shaƙiyanci irin yadda ta saba ba. Wani furucin ta ya tuna wanda take cewa a ranar da na yi maka jam'u, na ce maka mai martaba, ba da tsokana ko nuna matarka iyakarta ba, to ka saka a ranka na yi nutso a cikin kogin son ka ne. Ba sai ka jira na furta ina son ka ba. Murmushinsa ya ƙara faɗaɗa, ya ce ina son matata sayyada. Ya nemo wata lamba ya kira, suka gaisa. Ya ce DSP akwai wani yaro da nake son ya kwana a hannunku yau. Gobe ina da mitin da shi. Zan turo maka adres ɗinsa yanzu don Allah. Daga can ɓangaren aka ce ka kaddara kamar an gama inda yana cikin Najeriya. Ya ce godiya nake yallaɓai. Ya tura masa adres ɗin. Har ya fara bacci ya kira shi ya faɗa masa ya shiga hannu. Sannan ya kunna data akwai saƙo. Ya kunna data sai ko ya ci karo da bidiyo.
Sadam ne zaune da kwalbar giya yana ta maye da surutai marasa kan gado. A haka suka tarar da shi suka ɗauke shi. Ismail ya rintse ido. Bai taɓa jin tsanar wani a duniya kamar yadda ya tsani Sadam ba. Kishi yake da shi sosai mai tsanani. Ya tura sai ya da bidiyon tare da gajeren rubutu ya ce, yanzu wannan ne yasa kika ƙi sona ko?
Kika ce ba kya ji, ashe da kunnuwanki. A su Sadam an ga izina. Dama iskanci ai guri yake samu. To, su mai martaba, martaba ta ƙara ƙaruwa. Allah sarki sai ya da, lalle Allah ya tarfa garin ki nono. Yo me ake da miji irin Sadam? Ga lalacewa tashi har ta fita da. To ke dai ki nutsu, Allah ya tarfa garin ki nono, kina da iyaye tsayayyu, in ba don haka ba ke ma da kin bi shi kun lalace gaba ɗaya. To wannan dai ya ishi mai hankali izina. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.